Kuma kullum mu ringa sawa a cikin ranmu, shiriya kala biyu ce. Akwai shiriya ta bayani wanda annabawa suna yi. Shi sa Allah ya ce wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Muna gane ha? To wannan da Allah ya ce lalle kai Annabi sallama kana shiryewa zuwa tafarki madaidaici, wannan hidayatul bayan ke. Ma'ana kana yin bayanin shiriya zuwa ga tafarki madaidaici. Amma da ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, wannan hidayatul tawfiqi shine ayo mutun dace. Kuma inda annabi yana yin hidayatul tawfiqi, da ya sa Abu Talib ya karɓi gaskiya, amma ce ka ce la ilaha illa kalma ce da zama hujja da ita a wajen Allah, amma ya kasa saboda hidayatul tawfiqi wa yake yi? Allah. Amma hidayatul bayani wa yake yi? Malamai, annabawa da malamai, tunda dama al ulama'u warasatul anbiya. Muna ganewa? Shi sa ce wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Amma samudawa mun yi musu bayanin shari'a, bayan mun ga musu bayanin shari'a, fastahabbu al'ama, sai suka zaɓi makanta akan shari'a. Da Allah ya gama shari'a da su, sun isa su koma cikin bata? Ba za su koma ba, ba za su taɓa koma ba. To da haka akwai yanzu ɗin nan za mu iya bayani, za mu iya bayanin shari'a, amma ayi mutum tawfiki ya bi wannan shari'ar, waye zai iya yi? Allah. To shi sa duk mutumin da ka san shari'ar ka bata hannunka, shari'arsa bata hannunka, kuma shari'arsa bata hannunsa, shari'arsa tana gurin Allah, to sai ka tausasa masa magana, ka kira shi da hikima. Amma ga cewa da yawa daga cikin abin da ake yi tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a ko yan dariƙa, za confrontation ne da kuma huta haushi. Bari in faɗa musu dan su ji zafi, bari in faɗa musu dan su ji zafi, mu ma bari mu gaya musu dan su ji zafi. Ma'ana ana gayawa don mutum don wane ya jawo shi, wane ya jawo shi, ko ba haka ake yi? Ana bayani ne akan cewa ka yi wa mutum bayani ko zai shirya. Yanzu ka ɗauki girma na zunubi irin na Fir'auna. Shi fa Fir'auna ba wai shirka yi ba, a'a, bayan shirkar shi yana jin cewa shi ubangiji ne, yana jin cewa shi mahalicci ne, kuma yana jin cewa shi abin bauta ne. Dan ya ce ana rabbukumul ala, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. Kaga ya da'awar rububiyya, ya da'awar uluhiyya. Muna gane ha? Yayi da'awar uluhiyya, yayi da'awa ta rububiyya. Wanda kai in ka ce wani ya zama rabbu ko wani ya zama ilahu, kai shirka. To shi ce shi ya zama ya ma fi naku. Wannan iya daga cikin manya-manyan laifukan Fir'auna. Shi sa Allah ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Girman kan da Fir'auna yayi wa Allah, yayi wa Annabi Musa, yayi wa jama'a. Ayoyi burjik a cikin Alqur'ani na girman kan Fir'auna, gorin da yawan Annabi Musa da cin mutuncin da ya masa. Amma saboda so ake shirya, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Gaya mai magana, magana mai taushi, mai laushi, mai yiwa ya wa'astu kuma ya ji tsoron Allah. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ay la'allahu yatadhakkaru wa yakhsha, ko zai wa'astu har ya ji tsoron Allah. Amma sai aka ce a gaya maka ba karɓi girman da'awar da ya ba, da girman kafircinsa, da girman rashin fitucin Fir'auna, da rashin imaninsa, duk ba kalli wannan ba. Aka ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To balle waɗannan musulmai ne. Da yawa daga cikin kafirta juna da ake yi, in ka karanta littattafan dawabitu takfir inda ahli sunnati wal jama'a, za ga akwai uzurori da ake ba mutum, akwai dalilai da ake ba mutum kafin ya zama kafir. Amma ka iya cewa abu kaza kafirci ne, amma wanda ya zama ya zama kafiri, a'a, sai an samu dalilan da suka tabbatar da cewa ya zama kafiri. Shi sa ya aqidar muta'allu suna babu takfirul muayyan. Misali, yanzu zan ce duk wanda ya je, duk wanda rataye laya Kafirci ne. Amma duk wanda ya rataye laya ya zama kafiri? Ya zama kafiri. Muna gane ha? Sai dai kafirta gungun jama'a ko masu aiki iri kaza. Misali, zuwa kabari kai roƙo kafirci ne. Muna gane ha? Cewa Salatul Fati daidai take da Qur'ani ko tafi Qur'ani kafirci ne. Amma dai dan dariƙa ne ya da wannan? Yanzu aka zo ka ce duk wanda yake Salatul Fati kafiri ne? Ba zai yi ba. Amma wanda ya ce shi aqidarsa ne kuma ya san komai, ya ce shi Salatul Fati ta fi Alqur'ani, wannan hukuncinsa daban da kuma duk wani mutum da yake yin Tijjaniya. To amma mun fi damuwa da kafirta, mun fi damuwa da confrontation, muwajaha, mu fuskanci juna da kalamai marasa kyau da sharri da kage. Yanzu bari ma misali, duk wani ɗan ɗariƙa da ka sani, da za ka keɓe daga shi a ɗaki ka ce mai Ahlus Sunna maƙiya Annabi ne, zai ce ma bal ma ya san ba abin da suke sai abin da Annabi ya koyar. Amma dan ya baka haushi, dan ya sa ka ji ba daɗi, ko ba magana da za a gaya ma mai muni sama da wannan, sai kalle ka ce ma kai maƙiyin Annabi. Kai fa kai kake cewa a zo a bi shiriyar Annabi da Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Kai kace a zo a bi annabin, iya abin da ya shine addini, a zo a bi shi. Shi kuma yana kirkiro abubuwan da suke kishiyantar Annabi, amma sai ce ma kai maƙiyin Annabi ne. Shi kuma da yake saba Annabi amma masoyin Annabi. Ba ga wannan ai ba daidai ba ne, kuma macala ce. Muna ganewa? Wannan yasa har ba za mu iya bambance abubuwa ba, ba za mu iya bambance abubuwa ba, sai ga rigima ce tsakanin mu da su. Yanzu aka bar rigimar da ake magana ce akan sufanci da ɗariƙanci, wanda sufanci iya da gamammiyan ma'ana, ittijahi ne da wata hanya da kuma hanya. Ɗariƙanci kuma makaranta ce. Akwai makarantar Tijjaniya, Ƙadiriya, Naƙashabandiya, Shazaliya da sauransu. Amma dai ɗan ɗariƙa ne sufi? Ko duk sufi ɗan ɗariƙa ne? A'a, shi sufaye suna da ƙa'ida. Sufaye kala biyu ne. Akwai sufaye na gari wanda asali suka ce su yana daga cikin asalin hanyar su shine at-tamassuku bil kitabi was sunna, riko da Qur'ani da sunna. Sannan a cikin su akwai tazkiyatun nafs, akwai az-zuhudu a cikin su. Wannan sufaye akan haka suke tafiya da sauran ka'idojin su. Kenan duk mutumin da ya zama yana aiki da alkitabu was sunna, yana tsarkake zuciyarsa, yana da zuhudu, ashe sufi ne kenan. A yaran su da abubuwan da suka sa sufi ne kenan. Amma duk wanda ya zo kuma bai riko da Qur'ani da sunna, baya tsarkake zuciya, baya kaza, wannan sufi ne? Ba su ba ne. Ka kenan a cikin ɗan ɗariƙa za a iya samun mutanen da suke sufaye ne, kuma za a iya samun wanda ba sufaye ba ne. Za a iya samu. Kamar yadda a sauran mutanen gari ma za a iya samun mutumin da yake da ɗabi'u irin na sufanci, akwai wanda ko bai da shi. Shi sa suka ce shi sufancin kala biyu ne. Akwai waɗanda malamai sun yabe shi, an samu su daga cikin malamai sun yaba irin wannan hanyar, babu laifi a ciki. Akwai kuma sufanci wanda bid'a ne a ciki, akwai kuma suna cewa su sufaye ne, ma'ana ga bid'a, ga rashin tsarkake zuciya, ga cin haram, su kuma wancan sun ce sai sun ci halali. To irin wannan sufancin kaga abin zargi ne, wanda kuma aksarin sufancin yanzu irinsa ne. A saba wa Qur'ani da sunna, a kirkiro bid'o'i. Haka sufayen yanzu suke. Wanda zai ma da wasu sufanci haka yake yanzu, ya saba mu Qur'ani da hadisi, babu tsarkake zuciya a ciki, babu kyakkyawar ɗabi'a wajen mu'amala, waɗansu ma suna iya cin haramu kuma suna kiransu kan sufaye. Kaga wannan tasawuf ne amma mazmum. To duk lokacin da ka zo za ka yi wa'azi, sai ka ringa warewa kaza kaza ne, kaza kaza ne. Akwai abubuwa da yawa da suke cikin ɗariƙa, ɗan ɗariƙan ma ba su yarda da shi ba. Na sha tattauna da ƴan ɗariƙa su ce min wallahi su ba su gamsu 'Yan izala maƙiyin annabi ne. Nace ai wannan faɗar wannan maganar ma ita kanta zalunci ce. Ai ana neman tatattun wanda ba sa son manzala sallama a aikace, ai su ne. Manzala ya ce ai salatul Ibrahimiyya, kun kawo Tunajjina, kun kawo salatul fati. Manzala sallama ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ba ruwan ku da haka. Kuna yin sallah ɗaya kafa kuna kallon kudu, ɗaya tana kallon arewa. Kuna gane? Manzala sallama ce ga azkarul sabahi wal masa, zikirin da ake safiya da yamma, kuma kun kirkiro naku. Abinda manzo Allah bai kirkiro ba da sunan addini, duk kun kirkiro kun ce ayi. To kaga waye makin annabi? Su kuma waɗannan sun ce duk abin da za a yi na annabi, duk abin da za a yi na annabi. Waye masoyin annabi? Shi sa muke cewa mu san annabi sallallahu alaihi a gurin mu wajibi ne, kuma sai an hada da yi mai da'a, sai an hada da yi mai da'a. Dan ka zo ka ce kana son annabi, kana son annabi, amma duk abin da ya baka yi kana rusa shi, wannan baka son annabi. Da kana son sa da zaka mai da'a. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'. Da kana son shi kamar yadda kake riyawa, zaka bi abin din Allah. Sharadi yasa wa in tuti'uhu tahtadu. In har kun bi shi kun mai da'a, to kun zama shiryayyu. Muna gane? Amma wa in lam tuti'uhu fa lam tahtadu. In har ba ku bi shi, wato ba ku shirya ba. Shi sa Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ma saba manzo al'amarin manzo sallama a hirdin su kiyaye, dan fitina na iya samun su a rayuwar duniya. Imam Ahmad ya ce shirka, saba annabi yana kai mutum zuwa ga shirka, ko kuma azaba mai raɗi same ka a ranar alkiyama. Kuma yanzu da za a ce ‘yan Tijjaniya da ‘yan Ƙadiriya da ‘yan izala da salafiya da ma kowace irin hanya, kowa ya ce daga yau mu mun daina komai sai abin da ya tabbata a Ƙur'ani da sunna da kuma ya tabbata ta hanyar sahabbai, shine abin da za mu riƙa a matsayin addini, da wani ba zai saba wani ba, da wani ba zai saba wani ba. Amma matsalar mutane sun yi kirkire-kirkire, sun kawo shirkiyat da bidiyat da abubuwa duk sun zo sun sa a cikin addini, kuma dole sai an bi. Allah ta'ala shirya da mu. Babu man tabarraka bi shajaratin aw hajarin wa nahwihima. Babu hukuncin mutumin da ya nemi albarka da wata bishiya ko wani dutse da makamantinsu. Domin an ce at-tabarruk shine talabul barakati wa raja'iha. Wa haka ne, shine mutum ya nemi albarka ya kuma yi kwaɗayinta a gurin wannan.